An dakatar da koke-koke da jama'a suke yi akan jaruman masana'antar Kannywood. Na kira ga hukumar tace fina-finan Hausa ta dinga dakatar da jarumai waɗanda suke yin abubuwan da bai dace ba. Musamman Aisha Najamu tana daga cikin jerin jaruman da ake zargin cewa hukumar ta kira kuma za a aiwatar da hukunci a kansu. Aisha Najamu dai tana fitowa a cikin wani fim mai suna Izzar So, wanda kuma take wa'azantarwa kamar yadda ake ganinta a cikin fim ɗin. Amma daga baya kuma sai a dinga ganin fim ɗin daban, jaruman daban. Ta dai hukumar tace fina-finan Hausa takan kira jaruma ta yi mata nasiha ko wa'azantarwa ko ta yi mata nuni da abubuwan da take yi bai dace ba, wanda ka iya zame mata matsala. An dakatar da jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood ɗin nan. Idan ba a manta ba, akwai wanda aka kama aka ɗaɗɗaure su. Akwai wanda suka je gidan kurkuku, kuma a yanzu haka wasu ana musu barazanar hakan. Wanda kuma abin da yake sa a kama jaruman ba komai ba ne irin rashin jin abin da ake cewa. Aisha Najamu tana daga cikin jaruman masana'antar Kannywood wanda ake mata kyakkyawan zato, amma kuma yanayin hotunan da suke yaɗawa yana daga cikin abubuwan da ke fusata hukumar tace fina-finan Hausa. Idan mutane ba su manta ba, ba hukumar ce take aiwatar da aikin take ba, mutane ne suke kai koke ganin irin hotunan da jaruman suke yaɗawa a cikin social media. A haskawa ita hukumar tace fina-finan, sai ta kira mutum. Akwai wanda idan an kira su tambayoyi ne za su amsa kuma za su goge wasu abubuwa da suke yi. Akwai wanda kuma take za a aiwatar da dakatarwa sakamakon an yi ba su ji ba. Akwai wanda kuma za a iya sa jami'an tsaro su kama su su kai su gidan kurkuku. Ji dai irin waɗannan shiga da jaruman suke yi, su kansu zai iya zame musu matsala a shekaru na gaba, wanda kuma abin da hukumar tace fina-finan take jawo hankalinsu a kai. Sai dai wasu suna ganin cewa jaruman ba su kaɗai ba ne suke aikata irin waɗannan. Akwai jarumai da dama waɗanda suke yin irin hotuna, wanda kuma za su dinga sa jar hula ko jan ɗan kwali don cewa hukumar tace fina-finan Hausa ta Kwankwasiya ce, ko za ta iya ɗaga musu ƙafa ba kuma za a ɗaga ƙafa ba ko jan me za ki sa. Wanda hukumar tace fina-finan Hausa ta tsaya tsayin daka don kare musu mutuncin su, ganin cewa ita Aisha Najamu tana da aure a shekarun da suka gabata dai a yanzu haka bazawara ce, kuma 'ya'yanta da ta haifa waɗannan guda biyun za su iya aiwatar da rashin jin daɗi a nan gaba. Ma'ana dai zai zama cutarwa ne a gare su. To hukumar wannan abin take ƙoƙari daga ta sa jaruman sun daina yin irin waɗannan abubuwan don ya zame musu alkhairi, wanda waɗannan yaran nan gaba za su iya zuwa su la'anci iyayen ganin abubuwan da suka aikata a lokacin ƙuruciya. To idan al'umma suka kyakkyawan nazari ma za su iya ganin hukumar tana kama su ne da ɗaure su da dakatar da su don ta nema musu alkhairin da zai kasance a nan gaba wanda su ba su san shi ba. Musamman irin su Aisha Najamu, wanda hotunan ta gashi da 'ya'yanta, kuma 'ya'yan nan nata maza ne, zai iya zame musu abun gori a cikin abokanansu. Wanda kuma ko da dai Aisha Najamu bata ƙara aure a nan gaba, iya wannan ya ishe ta. Wanda kuma ana sa ran jaruman da suke fina-finai suke sa hotunansu da bidiyon su nan gaba za su iya yin aure su ci gaba da hayayyafa, kuma 'ya'yansu za su la'anci abubuwan da iyayen suka yi. Kada su manta cewa ba a cikin wannan shafukan kaɗai za a bar hotunan ba, za su dinga tafiya ne cikin shafuka har da na Turawa, zai zama an ajiye rekod. Wanda kuma Turawa sukan ajiye abu sama da shekaru ɗari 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 da yawa, wanda a haka za ka iya samun shekara 1000 suna ajiye da hoto. To musamman kuma abin da mace jaruma ta yi na Hausa wanda akwai wani abu a zuciyarsu. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu.